Ta ce ƙawarta ce take soyayya da wani, to Allah bai kaddara za su yi aure ba. Yanzu har saka ranar aurenta da wani daban. To wai shine tsohon saurayin nata yake roƙonta wai akan adan Allah ta yadda ta bashi kanta, ta ce ma'ana su yi zina, wai saboda ba zai aure ta ba, ko hakan zai sanyaya mai zuciya. To shine take cewa ya matsayin auren da za ta yi, sannan kuma tana Eh, ta riga.
Ta yi din ne kenan?
To dai ban sani ba gaskiya. Abinda ta ce dai ita dai Wallahi dai da alama.
Ka ga makira ko ta yi ne kam?
To shine ta ce ya matsayin auren da za ta yi, sannan kuma wai dan Allah a mata nasiha da ita da shi.
Malam ta yi. Malam ta yi.
Gaskiya da alama.
Ta yi.
Ta ce ya matsayin
Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To iyaye ku ji. Ga yarinya nan ta zo tana neman aure. Yarinya ta zo ana neman ta da aure, ana neman ta da aure. Har an ba da ita ga wani daban. Kun ji ya zo yana neman sai ya lalata da ita. Da haka wallahi ni abin da zan fara faɗa na farko, kin aikata haram kuma kin shiga uku. Sunanki kin shiga uku, kin shiga uku, ko in ce kin shiga tara, kuma kin aikata laifi, kin aikata haram. Ki je ki tuba, Allah ya fi miki. Kenan wannan yana nuna kin yi zina. Ya je ya auri mazinaciya kenan. Kenan kafin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu dan girman Allah mutane, dan Allah yanzu mata za ku iya wannan? Ki je ki ɗauki mutuncinki ki ba da kanki ga wanda ba mijinki ba. Za a ɗaura miki aure gobe jibi, tsohon saurayinki da bai aure ki ba ya zo ya kwanta da ki. Yanzu ba mamaki malam ya mata ciki. Bawan Allah miskini, wannan mijin da zai aure ta bai sani ba. Wataƙila malam wallahi ta tafi masa da ɗan da ba nashi ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lillahi wa inna, ya Allah ka kare mu. Shi yasa wallahi ina kira ga maza, billahi azimu malam, duk wanda zai aure ya tsananta addu'a, kuma ya sa malamai su rinƙa yi mai addu'a, shi ma ya rinƙa yin addu'a, iyaye su rinƙa yi mai addu'a. Allah raba ka da auren matan banza. Allah ya raba ka da ɗiban kayan banza. Yanzu wannan bawan Allah ina tabbatar ma in ba sa aka yi ba injiniya, ba mamaki saduwar da i da ita ɗin nan kafin ta yi auren ya sa mata ciki, kuma ba za a taɓa ganewa ba. Zai yi wahala tunda bai wuce sati ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 ba tsakaninsu. Kin ci amana, maciyar amana, kin yi yaudara, mayaudariya, mara tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya kama ki in baki kyakkyawan tuba ba. Baki kyauta ba abin da kika yi, shi yasa bai kamata in miki sassauci a cikin wannan fatawa ba. Kuma ina yin wannan magana saboda wata irinki ba ku da kirki. Muna da labari daman ko ɗaukan amarya aka zo, wallahi injiniya akwai wanda aka ce daga ɗaukan amarya suka shirya da tsohon saurayinta, ta ce kurin ka zo da mota, fuf ka ɗauke ni mu tafi a zagaya kawai a je a yi abin da za a yi. Wannan rashin mutunci ya yi yawa da mata kuke, ba kwa tsoron Allah wani lokacin a cikin sha'anin ku wallahi. Wannan yarinya ya kamata a same ta a zare ta da tsumagu wallahi. Baki kyauta ba abin da kika yi. Yanzu wannan me zaki ce ki cewa Allah, me zaki gaya mijinki? Wannan wani irin tunani ne? An ba da ke, za a daura auren ki bai wuce kwanaki ba, tsohon saurayin ki wai yazo yana roƙon ki wai tunda bai same ki ba ki je ki ba da mutuncin ki, kuma kika ba da mutuncin naki. Shine yanzu zaki zo saboda kina da Malam Abdallah zai baki fatawa ki zo kina cewa wai a miki nasiha. Ki ji tsoron Allah wallahi, ki ji tsoron Allah, abin da kike ba ki kyauta ba wallahi. Kin cuci mijinki, kin ha'ince shi.